Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, na Allah da cikin wannan bidiyon na kawo ku bidiyo ne akan kayan mining na cryptocurrency wanda muka yi shipping ɗinsu a kamfanin iHub Global. Wanda kamar yadda kuka sani, wannan kayan mining wanda gaya ku, wannan kayan ko an kawo mana su ko ba a kawo mana su ba, za mu iya fara mining na cryptocurrency na wannan coins wanda muke ce mai Helium. Wanda yanzu wannan kayan mu yanzu mun riga mun yi shipping wannan kayan, na san yawancin kwa da ƙwaya riga yau. So amma ko an kawo mana su ko ba a kawo mana su ba, akwai hanyar da za mu iya bi, za mu ja mu reserve na hotspot ɗinmu, za mu iya fara yin mining na cryptocurrency. Wanda gaskiya wannan bidiyo na da matuƙar amfani. Wanda wannan kayan mining din gaskiya, kamar na ga, kayan mining wanda gaskiya suna matuƙar bada kuɗi. Wanda gaskiya idan ka duba mu nan kalan society namu, kalan na arewa ka za ga babu mutane da dama wanda suke mining da wannan kalan kayan nan. Wanda insha Allah cikin wannan bidiyon zan muku bayani akan yadda kowa da kowa shi ma zai yi building na network ɗin shi, kai ma za ka a network ɗinka. Wanda gaskiya wannan kaya ne wanda idan gaskiya a nan arewa kowa da kowa, a ce da yawancin mu da muke cryptocurrency muka fara yin mining na cryptocurrency da wannan kayan, so gaskiya mu dinga samun kuɗi sosai. Wanda wannan babban coins ne, coins ana yin mining coins ne wanda gaskiya duk wata da idan ya muka haɗa network mai kyau, dukan mu na arewa, a ce dukan mu wanda muke cryptocurrency, kowa da kowa ya fara yin mining da wannan kayan na wanda ake mining wannan coins mai suna Helium, so gaskiya za mu dinga samun kuɗi sosai. Domin gaskiya a duk wata mutum bai samu kuɗi ba, idan dai akalan area da yake akwai mutane dama da suke, wallahi aka dinga samun kuɗin da ya kai $1,000 ko $2,000 ko $500 ko $3,000. Wanda in ba ku manta ba, na muku bidiyo na nuna muku kalan wanda suke mining, mun yi tracking, kun gani kalan wanda suke mining, kalan kuɗin da suke samu da wannan coins din. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai na muku bayani akan kalan riban da ake samu da kuma kai ma inda kai ma zaka a network ɗinka. Wanda akwai bidiyo da dama wanda muku akan wannan kamfanin na iWork. Idan da baka samu ka kalla bidiyon ba, so insha Allah in ka duba kasan wannan bidiyon, wannan description wannan bidiyon, zaka samu link na wancan bidiyon. So kai ma duka duk sai ka je kalla bidiyon. So in Allah da yanzu bara mu shiga cikin bidiyon mu. So amma kamar ta karanta mu alamar like a wannan bidiyon.
So kamar da kuke daga nan, wannan shine bidiyo na uku akan iWork, wanda in Allah da kai idan baka samu ka kalla ragowar bidiyon guda biyu ba, insha Allah zan iya baka link din bidiyon a ƙasan wannan bidiyon, don gaskiya suna bidiyon ma da ya kamata a ce ka fara kallon su kafin ka zo kallon wannan. Domin a bidiyon ne za ka kai da aka create account, da kuma yadda aka reserve na hotspots, da kuma yadda aka sa location ɗinka za a kawo baka kayan mine ɗinka, duka a cikin bidiyon ne za ka kalla. Wanda insha Allah idan baka samu kalla bidiyon ba, zan iya baka link din bidiyon a ƙasan wannan bidiyon description, so kamar sai ka je kalla. So wannan shine cikin iWork account ɗinmu. Yanzu gashi mun riga mun yi login account ɗinmu. So kuma bayan ka je ka kalla wancan bidiyon, idan baka kalla ba, ka je ka create account, kai ma kana zuwa kai ma ka zai buɗe maka haka. Wanda wannan shine cikin account ɗin kamar da kuke ni mu yanzu, wannan shine cikin account ɗinmu na iWork. So za mu duba da kanan sama, ga wasu layuka guda uku, zan danna su. So kamar da kuke ni, gashi bayan na danna, gashi ya nuna min dashboard, sai gashi ya nuna min Helium Tracker app, sai gashi na uku ma ya nuna min reserve a hotspot. So kamar da kuka sani, na muku bidiyo akan wannan reserve a hotspot ɗin, wanda shi ma yana da matuƙar amfani. Ya kamata kowa da kowa shi ma ya je kalla bidiyon, domin kai ma kuma ka je kai reserve na hotspot ɗinka, kuma kai ma ka je ka sa location ɗinka. So kamar da kuke ni, yanzu abin da nuna muku a nan wajen, za mu zo mu shiga nan inda ya sa mana Helium Tracker app, nan za mu danna, wanda yana da matuƙar amfani, wanda akwai abubuwa masu matuƙar amfani wanda za mu yi a nan wajen inda ya sa mana Helium Tracker app nan. So kai ma kai tsaye sai ka je ka danna kan wajen. So gashi kamar yadda kuke ni, gashi bayan na danna, gashi ya riga ya buɗe min nan. Idan muka duba, na san mutane dama sun riga sun gane nan wannan muku bidiyo a nan wajen, kuma gaskiya na san mutane dama an riga an gane nan wajen sosai. So muka duba da kanan wajen, gashi nan inda ya ce min "Your hotspot is reserved." In ni na riga na yi reserve na hotspot ina, domin na riga na sa location ina, wanda kowa na muku bidiyon da kowa da kowa zai sa. Wanda idan ka sa na ka tabbatar nan ya baka marking ne, kamar da kuke ni ga na wannan yamin, ka tabbatar ya baka marking. Ga location ɗin nan naka, ga location ɗinka nan ya riga yau, ka tabbatar nan ya baka marking. Sai gashi nan waje na uku inda ya ce mana "Plan your hotspot network." Gashi kamar da kuke ni, "Plan your hotspot network" na uku, na biyu kenan, gashi ya nuna mana shi ma, ka tabbatar shi ma ya baka marking. Wanda duka wa'annan abubuwan duk na nuna muku duka yanzu za ku yi su a wancan bidiyon. So kamar da kuke ni, gashi nan "Plan your hotspot network." So gashi ma ya riga mun. Sai gashi abu na uku mai matuƙar amfani wanda ya kamata kowa da kowa ya tsaya ya mai da hankalin shi a nan wajen, domin nan ne idan ka tsaya ka mai da hankalinka, nan ne abin zai dinga saka dinga samun kuɗi sosai sosai akan wannan mine din na wannan coins na Helium. Idan muka duba kamar yadda kuke ni, gashi nan, za ga gashi nan ya nuna min "Level up with mining assessments." Kamar yadda kuke gashi level up with mining assessments, kamar yadda kuke gashi na ya riga nuna min. Idan muka duba da kanan, gashi da kanan ƙasa da kaɗan ƙasa, idan muka duba shawo ga nuna min "Sent", na riga na tura mutane biyu. Gashi kuma kamar yadda kuke mutane biyu wannan tura musu duka sun yi sign up. Sai gashi kamar yadda kuke nan credit, mutane 10 ake son tura mawa. So abin da ake nufi a nan, nan ka tabbatar ka tura mutane 10 wannan assessment din, ka tabbatar ka tura mutane 10, domin idan ka tabbatar ka tura mutane 10, shine kamar ake nufin kamar za ka yi boost network ɗinka a kan area ka. Ka tabbatar a kan society naka da kake, ka tabbatar ka samu mutane wanda su ma suna yin mining a cikin nan. Ka tabbatar, domin nan wajen dole ne ma sai ka yi shi, dole sai ka tura mutane 10 sannan za a maka marking a nan wajen. Wanda su ma mutane 10 da ka tura musu, su ma idan suka riga su ma suka register, su ma suka fara mining na cryptocurrency, su ma za a ce su ma dole su ma sai sun tura mutane 10. So kaga idan kuna haka, shine haka zai sa a society naku mining na cryptocurrency na wannan coins ya karu, mutane da dama a dinga samun mutane da dama wanda su ma su dinga mining cryptocurrency. Kuma dama shi wannan coins Wannan kayan mining din ana so a ce a area ka da kake akwai mutane da yawa ne wanda su ma suna yin mining na cryptocurrency a nan wajen. So idan akwai mutane da yawa, za ku ga dukan ku, kowa da kowa, za ku ga duka kuna samun riba, domin a wata za ku gaskiya kuna samun kuɗi sosai. So shine abin da ake nufi anan, ka tabbatar ka tura ma mutane a area ka wannan assessment din na mining, ka tabbatar ka tura musu. So kamar da yake da kanan zan danna baya kan wajen, zan danna ba yanzu ina danna kan wajen zai nuna bayani akan wajen haka, tsaya duka zan karanta. Kamar da yake ni gashi nan zai nuna baka "Send virtual mining assessments". So dukkanin dan bayani haka wanda duka zai nuna baka duka. Idan ka sai ka iya duka sai ka tsaya karanta su. Amma mu yanzu nan bara mu cancel. Wanda ke gashi mun riga mun cancel. So inda zaka yi wannan assessment din, zaka yi da kanan kasa ne, ga inda ya ce baka "Plan hotspot", "Plan hotspot". Ka duba da kyau, nan ne "Plan hotspot". Sai ka danna kan wajen. Kana dannawa zai nuna maka nan. Kamar da kuke ni gashi zai nuna maka address ne, customer ne, customer title, first name, last name, email, phone number. Sai da gashi da ƙasa ya ce maka "Agree". So kai tsaye abin da zaka yi da kanan nan wajen, ba wai location ɗinka ka saba, kuma ba wai sunan ka saba, kuma ba wai address ɗinka ka saba da phone number ka. So na abokinka ne, na wani abokinka wanda kake so ka invite abokinka. So me kun ka ɗauka link ɗinka ka je ka ba ma abokinka, ka ce ya je ya sign up da link ɗinka. Kakka mai haka, kakka mai haka, ka ɗauka link ɗinka ka je ka tura ma abokinka. Ka tabbatar ta nan wajen ne ka zo ka mai. Wanda nan wajen ba iya mutane 10 ake so kai ba. Idan ka je kai mutane 10, idan kana so zaka iya ƙara yin wasu mutanen daban. So kamar da da kanan nan wajen gashi inda ya sami "Enter location", zan danna wajen. So kai yanzu zaka iya zuwa ka je ka shiga map, ko kuma ka je ka duba abokinka, me location na abokinka, abokinka a wani area yake, sai ka rubuta location ɗin shi daidai. Ni yanzu kamar da nan bara rubuta kamar Sabon Gari, domin akwai wani abokin yana Sabon Gari. So bara rubuta location ɗin shi. Shi kamar da nan Sabon Gari Kaduna ba, Sabon Gari Kaduna, Sabon Gari Kaduna. Idan ka duba da kyau gashi na riga na rubuta. So idan muka duba da kanan gashi ya ce min "Search", sai in danna kan search. Domin idan ka rubuta ba aka ka bashi ba, sai ka tabbatar ka danna kan search domin yayi baka searching location din, a tabbatar location din yana cikin map, yana cikin map. So kamar da ni gashi ne wannan min "Select an address". Gashi wannan mu ina sunan Sabon Gari, Sabon Gari wanda suke Kaduna, ga wani Sabon Gari Kaduna Nigeria, ga wani Sabon Gari Zaria Kaduna, da wanda suke Zaria da kuma wanda suke cikin Kaduna. So shi wannan wanda yake yana wanda yake cikin Kaduna ne, yana wanda yake cikin Kaduna ne. Sai in duba, sai in selecting din shi. Gashi kamar da na riga na yi selecting. Sai gashi daga nan ƙasa ya baka "Address to". So amma wannan address to ɗin shi ba lallai sai ka rubuta ba, kawai ka bar shi. Sai gashi wannan customer title nan, sai ka rubuta kamar kalan sunan office ɗin abokin naka ko kuma kalan number gidan saka dai sauransu. So ni yanzu kamar da kuke ni haka ba rubuta kamar kalan sunan office ɗinsu, ba rubuta crypto man ko Crypto Man. Kamar da kuke gashi na riga na rubuta Crypto Man. Sai gashi daga nan ya ce ka rubuta sunan shi, first name and last name. Sai ka rubuta first name and last name ɗin shi. So ni yanzu kai tsaye bara rubuta, sai na rubuta Muhammad. Gashi na rubuta Muhammad, sai na rubuta Muhammad Abdullahi ko. So kama sai ka rubuta sunan abokinka Muhammad Abdullahi. Ni gashi na riga na sana. Sai gashi daga nan ya baka dama ka sa email na abokinka, email ba fa naka ba, email na abokinka da kasa, domin za a tura mai wannan direct daga kamfanin iWeb. Direct za su tura mai duk wani bayani, za su tura mai gashi wani abokin shi ya invite din shi, gashi za su mai bayani akan iWeb din shi ma, idan yana da interest ma sai ya join. So amma kai da already da mun kara ka ga ma abokin ka ka tura mai abu kaza, wanda abu ne wannan duka kowa da kowa, duka kowa da kowa zai samu alheri da wannan abin. Sai kamar da da kanan bara rubuta email din shi. Let's say a ce na rubuta Lokaci Hausa. So amma ni nan fa zan muku misali da email ɗina ne, amma kai ba naka ka saba, saboda abin da nake so na muku misali da nawa, saboda ina so akwai abin da nake so na nuna muku ne, shi nake so na muku misali da nawa email din. So kamar da ni gashi nan, da kan sai rubuta phone number, da kan sai na rubuta phone number na abokina. So gashi, amma kafin na rubuta phone number zan fara zuwa wajen duba Nigeria, tunda ai yana Nigeria ne. So kamar idan abokin ka baya Nigeria, sai ka je ka duba a wani country yake. So amma ina baka shawara ma duk wani wanda zaka tura mai, ka tabbatar kalan location ɗinku yana waje ɗaya da mutum, kalan area ku ko kuma garin ku kuma wani waje, kuma dai gari ne duka babu matsala. So gashi kamar da ni Nigeria, na riga na select Nigeria, sai rubuta number wayan shi. So na rubuta number wayan shi a nan wajen. So kamar da ni yanzu, yes, a nan ci na rubuta 090. So amma nan zan rubuta number waya na ne, ba number wayan shi zan rubuta ba, tunda ni yanzu ina so na gwada muku abu ne. Amma kai nan ka tabbatar komai da komai na abokin ka sa 090 30 48 6 8. So gashi na riga na rubuta komai da komai, na riga na rubuta komai da komai. Sai dan nan ƙasa inda ya ce I agree, sai danna "I agree to the items", sai danna. So ina danna kamar da kuke gashi na riga na sa komai da komai, na riga na sa address ɗin shi, na riga na sa kamar sunan da kamar area zai dinga amfani da hotspot din shi yana inda rubuta Crypto Man. Nan ne kamar area sunan wajen da zai dinga amfani da hotspot din. Kamar da kuke ni shi yana rubuta Crypto Man. Sai ga sunan shi, first name and last name and email and then phone number. Duka gashi na rubuta komai da komai. So kamar da kuke ni gashi na rubuta komai da komai. So kamar bayan ka tabbatar ka rubuta komai da komai anan, Sai mu zo da kanan ƙasa. Amma nan wajen wani zubin zaka dinga sa address ɗin ka ga yana gaya baka ba daidai bane. So idan ya gaya baka ba daidai bane, sai ka duba address ɗin da zaka je ka duba. Sai ka je ka shiga cikin waya, ka je ka shiga ko cikin Google ne, sorry, ko cikin map ne, ka je ka duba ga wani location ne wanda ya kamata ka sa, sai ka je ka duba. Nan wani sometimes za ga wani zubin kana yi yana zai dinga ce baka ba daidai bane. So amma ka tabbatar dai ka tabbatar ka sa kuma ya nuna baka daidai. So ni yanzu kai tsaye da kanan bara zo da kanan, sai dan nan wajen inda ya ce mun plan a hotspot, plan hotspot, sorry, plan hotspot da kanan ƙasa, bara dan wajen. Gashi nan da kanan kamar da kuke, sai danna wajen. Ina dannawa yanzu ya wuce min nan. So amma ku yi haƙuri, bidiyon nan gaskiya na ɗan yin tsayi, amma yana da matuƙar amfani. So gashi kamar da kuke gani, gashi ni nawa ya riga min, gashi ya ce min "Nice one, this location can use" ko ya riga ya gaya min wannan location din yayi, location ɗin da na sa nawa ya riga yayi. So kai tsaye daga nan gashi inda ya ce min "Save send assessment", daga nan kenan, daga nan zaka danna, ba nan inda ya sai ma wannan "No just plan the hotspot" nan ba, nan zaka danna. Gashi kamar da kuke, ka tabbatar nan ya maka green, ya ce maka "Nice one" nan, this location ya riga yayi. So ka tabbatar ya nuna baka ka, sai ka danna nan inda ya ce baka wannan ya ma saving, sannan kuma ya tura. Sai mu danna a shirya nan, sai mu danna wajen. So kana dannawa zai buɗe baka nan, gashi virtual a send a virtual mining assessment zai buɗe baka. Gashi nan, idan ka duba duka zaka dan karanta ka, zai buɗe baka haka, zai nuna baka ga suna abokin nan naka ka sa, ga email din shi, ga phone number din shi, ga address din shi, ga komai da komai dukkanin komai da komai zai nuna baka dukkanin komai da komai duka zai nuna baka. So sai ka zo da kanan ƙasa ka danna send nan, ana kana nufi a tura mai ta email kenan, sannan kuma send SMS, sannan kuma a tura mai ta phone number. Sai duka sai ka clicking da phone number da email duka a tura mai. Wannan direct za a tura mai sako daga kamfanin iHub. So sai kai tsaye daga zaran ka tabbatar ka haka, sai ka danna. Ina danna ga duka yawan makin da kanan, gashi ya nuna min ya tura min "Successful save mining assessment". Na riga na tura mai. Yanzu automatically ina zuwa ina duba email ina zan gani, tunda ni na tura email ina ne, ba email ɗin abokina man. Na tura email ina ne, ba email ɗin abokina man. So yanzu zan fita daga nan, sai in shiga cikin email ina domin nuna ku gani. Na tura email ɗina ne. So amma kai a email ɗin abokinka ba za ka tura. Na kuma ga ku nan komai da komai na abokinka kasa. So ni yanzu kai tsaye bara mu fita, sai in shiga zuwa cikin email ɗina. So gashi kamar da kuke daga nan, gashi an riga an tura min, gashi Abdulaziz Abdullahi, kamar ni ne tura abokina, ga sunan shi nan Muhammad, sai danna. Gashi nan iHub Global logo suna suka tura mai. Idan muka duba gashi nan, za a gani daga nan gashi Abdul Muhammad Abdulaziz Abdullahi has run virtual crypto mining assessment for crypto address, view your report now. So kamar da kuke ni gashi nan za congratulations, Abdulaziz Abdullahi has run a virtual crypto mining assessment on your address ba. Gashi nan Kaduna, duka dai na address ɗin shi na komai da komai duka za gani. Gashi ana nufin nan kamar ni ne inviting ɗin shi kenan, ni ne Abdulaziz Abdullahi wannan tura ma Muhammad Abdullahi ba, na tura mai. So kai ma haka abokinka da ka tura ma shi ma ka zai gani a wayar shi. So idan bai iya ba, na san gaskiya shi abokinka da ka tura mai ba lallai ya iya ba, sai kai guiding ɗin shi, sai ka tabbatar nan an bayani haka ake baka akan yanda za ka yi, inda abokin naka duka shi ma idan ya karanta duka zai ga yanda komai da komai zai za suna mai click get started ne above, view your virtual mining assessment, sign up for your iHub Global. Duka dai suna mai dan bayani akan da shi ma yanzu je shi ma ya je ya register da iHub. So kamar da kuke ni, amma kai nan duka sai mai bayani domin ina tunanin ba lallai gane ba. So sai mu duba da kanan gashin da ya ce mana "Reserve your hotspot now". Kamar da kuke daga sama ne ya koya ga wani baka reserve. Gashi daga nan ƙasa ma ga wani baka, za ga nan kamar ya nuna baka kamar nan kalan mutane ne ma wanda ake so duka ya kasance duka a area ka akwai kalan mutane wanda kwa da kwa yana mine, domin connection ne duka. Idan akwai wannan akwai wannan, duka za ka ga duka mine ɗin ku yana gudu. So kai tsaye sai danna inda ya ce mana "Reserve your hotspot now", sai danna. So gashi kamar da kuke gani, gashi ya riga ya buɗe min. Ina dannawa reserve your hotspot, so gashi ya riga ya buɗe min. Idan muka duba da kanan, gashi kamar da kuke ga virtual mining assessment, da kanan gashi wannan virtual mining reports, gashi nan join iHub Global, gashi nan request free hotspot. Nan ne yanzu zaka yi request na hotspot ɗinka da kuma wani end mode nan duka nan kamar duka zaka tsaya karanta. Sai gashi nan yau free mining assessment step 4 ne dama duka gasu nan. Wannan step 4 din duka abokinka duka sai yayi su, domin daman shi bai taba create account ba, zai create account dan sannan kuma zai reserve na hotspot din shi. Sai muka duba da kanan, gashi da kanan ya nuna mun. Idan muka duba da kanan ƙasa, gashi ga nuna mun wannan shine current price na wannan coins na HNT, shine coins din daman da muke mining ba, shine Helium coins. So shine wannan price din coins din duk guda ɗaya yanzu. Duk guda ɗaya coins din yana kimanin dala 18. So daman coins ne muke mining. Nan kuma ɗan disclaimer ne haka, aka tsaya da karanta kalan ka'idojin su. Wannan shine disclaimer nasu. So kai ma duka zaka tsaya da karanta one by one. Sai muka duba da kanan, gashi assessment time to claim your real statement. Gashi ta kanan za ga time ne na reading wanda wannan Allah duka zan ƙara muku wannan bayani. Sai gashi nan claim this location, za ga nan domin a nan za ka dinga mining na cryptocurrency ne, ko an kawo maka wancan kayan ko ba a kawo maka wancan kayan ba, za ka dinga yi kuma kamar an kawo maka su ne duka za ka dinga yi. So na farko abin da abokinka zai fara yi bayan ka tura mai duka, bayan ya karanta wa'annan, zai fara zuwa da kanan sama. Ga wannan shine step 1, ga wannan shine step 2. So zai matsa zuwa wannan step 2 ɗin nan, zai matsa zuwa wannan step 2 ɗin da aka ci wannan join ɗin nan, sai danna Claim this location, claim this location. So yana danna kamar da kuke ni, create your iHub Global account. So zai bashi dama ne domin shi ma ya fara create account, domin kila abokinka bai taba create account ba. So sai mu duba da kanan, gashi first name, last name din shi, ga email na abokinka, sai ga phone number. Wannan fa duka a cikin wayar shi ne. Sai gashi nan create a username URL, sai gashi Nigeria, sai gashi create password, sai gashi confirm password. So wannan wajen kamar dokin duka ma duk zai ga email din shi a nan wajen, email din shi da baka. So amma ni wannan phone number da na sa already na riga na taɓa yi register da wannan phone number. So sai na goge, tunda ai yanzu misali ina magana ne akan abokina ba, sai na goge, sai in sa number waya na wani abokin na haka. So gashi, ka tabbatar yana kan Nigeria ne. So gashi 45 29 27 0 3 09. So kamar yadda kuke ni, gashi na riga na sa phone number na. Sai gashi da kan ya baka dama create username. Nan zai create username abokin naka, shi ma zai sa username din shi anan. Sai gashi misali na rubuta Cryptoman, tunda ai shine kamar sunan shi ne, sa Cryptoman 878. Sai gashi Nigeria, yana Nigeria ne already. So sai gashi da kanan ya ce min create password. So nan sai abokin ka sai creating password wanda yake so. Nan fa duka cikin wayar shi ne, ba a wayar ka ba. So gashi nan na creating password, tunda nan ina yi ne a wayana. Sai na ƙara confirm na password din kamar yadda kuke gani. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi na ƙara confirm na password. Bayan ka tabbatar duka abokin na duka kame haka a cikin wayar shi ko kuma yayi, sai ka da kanan ka danna "I agree", sai ka danna. So kamar yadda kuke yanzu, gashi na riga na sa phone number. So amma kan ka tabbatar kafin ka rubuta phone number ka danna kan nan waje. Idan ka danna zai nuna maka Nigeria, sai ka danna. Idan ka danna ne shi zai nuna maka wannan nambobin 2 234 nan, nambobin Nigeria ba, plus 234. Ka tabbatar sai ya nuna maka, sai ka rubuta nambobin ka aka ba. So gashi nan ni kamar yadda kuke ni, komai da komai ya riga mun marking. Sai zo da kana in danna inda ya ce ma "agree". Kamar yadda kuke ni, gashi na danna, gashi ya ce min ne save. Yanzu ya riga ya wuce da ni step kuma na uku, wanda wannan step na uku shine abokin kan zai reserve na hotspot din shi. Abinda zai yi kawai a nan, zai zo da kanan wajen, tunda ai shi ya riga ya sa address din shi, wannan shi location din shi, shi address din shi ba yanzu aka mai. So sai gashi da kana idan yana da wani address din zai kuma sawa. So amma kawai ma bashi haka, kawai abokin naka ya ma bashi haka, kawai ya zo da kanan kasa sai ya clicking nan wajen "I agree" din, ya clicking, ya clicking, ya clicking, ya clicking. Ya gama clicking, sai danna nan "reserve my hotspot". So yana gama yanzu gashi congratulations, shikenan yanzu abokin ka ya riga ya create account. Shikenan abokin ka yanzu ya riga ya create account. So shi ma zai je zai login cikin account din shi. So wannan shine bidiyo na uku da zan kawo ku akan wannan, wanda wannan abin yana da matuƙar amfani. Ka tabbatar ka je ka samu abokananka guda 10 ko kuma sama da 10, ka tabbatar ka bisa haka. Yanzu abokin ka yana zuwa yana amfani da email din shi da password din shi da yi, yana zuwa zai login account din shi, kuma account din shi zai bude mai. So wannan shine bidiyo na uku. So kuma ta kuma ku danna alamar like wannan bidiyon. Assalamu alaikum.